Kwanakin nan ana ta tattauna wata matsala wacce take ta shafi wato girma da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma abin ya faru ne da bayanai da aka nuna na yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma abin da muka faɗa kuma muke maimaitawa, wanda duk ya ɓaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi Allah tsine masa, Allah wadai da shi. Mun yi wannan addu'a don me? Domin malami cikin malamai, Alƙali Iyad, ya rubuta littafi da ake ce masa Ashifa, Ashafa, wacce ta nuna daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nuna irin mu'jizoji da karamomi da ɗaukaka da yake da ita wajen Ubangijinsa. Kuma aiki ya bayyana na nuna girmansa da darajarsa, har hadisi ya inganta cewa la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ni sama da yadda yake son mahaifinsa da ɗiyarsa, wato ‘ya'yansa, da kowa da kowa gaba ɗaya. To wannan muke cewa duk wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah wadai da shi, Allah tur da shi. Kuma girman Annabi ya sa ɗaya daga cikin matansa wanda ake ce mata Ramla, Ummu Salma, Allah ƙara mata yadda, ta kasance mahaifinta Abu Sufyan ya taɓa zuwa kafin ya musulunta wajenta a Madina. Ya zo zai zauna a wato wani shimfiɗa da Annabi ke zama, ta janye, ta ce ba za ka zauna a inda Annabi yake zama ba, domin ba kai matsayinsa ba, kuma kai najasa ne. To in ya zama yar da ta aka haife ta, ubanta ne fa da haife ta, girma Annabi ya sa ta ɗauke tabarmar da Annabi yake zama don kada ya zauna, to balle mu. To wannan ya sa muke jan hankali wa mutane, duk lokacin da abu ya faru, to shari'a in aka bi ta akan fi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba don komai ba, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a hadisin da ya inganta ce layu ɗan nasa bi da awa da kowa ya kasance ya ba da abu, wato za a ba shi abu don riyawa ko kuma kai ƙara, ya ce nasa ne, to ladda an rijal amwal qaum, da mutane sun ringa cewa dukiyar suwa ne tasu ce, wadda ma wani kuma yana jin bakin ciki da wani sai ce wani a kashe masa shi. Lakin albayyanat, amma abin da yake cikin shari'a musulunci, wato hujja alal madda, wanda yake mudda'i, wanda ya kira ya kai kara, wallamin alaman ankara, rantsuwa ku tana ga wanda ya musu, ga hujja ta da yasa na zama abu nawa, ga hujjar wanda bai da shi to ya rantse. To wannan yasa muke jan hankali. Na farko, abin da muka fahimta a cikin wannan matsala ita ce, na farko siyasa ake so a ƙulla. Don me? Domin wasu dalilai na shirin zaɓe da ke zuwa, a rikita ƙasar, a biya kuɗi don a cutar da mutane. Na biyu shine an san ƙasar nan dama addinai da suke, wato addini da yake na musulunci sai kuma kiristoci. To shine ana zaune lafiya, bar a san yadda za a yi. Ai an yi irin waɗannan abubuwa, misali, ba don neman fitina ba, ba don neman tashin hankali ba, ba don neman a yayata abu ba.
A nan mutane a jihar Filato sun taso daga Bauchi, mutum wajen kusan 40 aka harbe su a hanyar wato Rukuba, amma har yau ba abin da aka ce. Amma wannan matar ita fa da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutane kuwa ba abin da suka ce wa kowa, kawai hanya suka bi aka kashe su, amma ba a yayata magana ba. Amma wannan sai da gwamnan jihar Filato ya yi tsaye ce shi fa bai da rashin adalci ba, ya zargi mutanen, sannan wasu suka fara magana. Abin da nake iya tuna, to in ku haka ne muna son zaman lafiya, to sai mu gano wanda duk ya ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ne a ɗau mataki a kansa, kuma a tsare don waɗanda suke so su kawo fitina a yi ƙoƙarin kare su da bin shari'a. Don me? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, da haka Musulunci ya koyar, da haka ake zama. Aka nuna akwai jagorori, akwai inda ake yin shari'a, akwai kuma mutanen da suke ba da shawara. To haka gwamnati take. Don haka gefen shari'a wannan aikinsa ne. Ai an yi irin waɗannan abubuwa waɗanda suke a wani gurin, shi mutumin a cikin birnin Kano aka yi wannan barnan da ɓatanci ga Annabi sallallahu, amma shi ba a masa haka ba. Don me? To in ku ana son zaman lafiya, a shaida akwai buƙatar mutane su fahimci zaman lafiya da kuma abin da ake so da yanayin da yake so. Wannan shine abin da muke fata. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare. Kuma a ƙarshe, ba daidai ba ne malami da ya karantar sannan sai a ɗauko matar da ake cewa ta yi wannan ɓatancin, sai kuma a liƙa a hotonsa da nata. Na me? Me dalili? Ba dalili da yasa a sa hotonta ni a guna. Don me? Domin wani wuri ne na nemawa ita yarinyan wani gurbi a zuciyar mutane da kuma neman a sake tada hasasa fitina. Don haka masu yin wannan su daina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.